Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu kuma naku mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin taimakon Allah ina ɗauke da wani muhimmin magani wanda musamman aka tanade shi domin taimakawa mata ma'aurata waɗanda suke da ƙarancin lizza. Idan aka ce lizza, shi ne ƙarancin ni'ima, ya kasance wasu yana faruwa da su cewar infection in ya kama su ya musu illa, yakan ɗauke musu da ni'ima. Duk abin da mijinta zai yi da ita sai ya zamana ba za ta samu wani cikakkiyar gamsuwa ba, shi ma kuma ba zai samu cikakkiyar gamsuwa ba, har ma hakan yakan iya samar da damuwa a tsakaninsu. Don Allah ya yarda a irin magungunan da zan yi bayani a yau za su taimaka ƙwarai da gaske wajen kawar da irin wannan matsala. Daga cikin irin magungunan da zan yi bayani a kansu a yau akwai tsimi, akwai zuma, sannan akwai gumba ta mata. Sabida haka abu na farko, tsimi na mata wanda ake yi domin ƙarin ni'ima kala-kala ne. Mafi yawa an fi ganewa wanda ake yin amfani da sassaƙen ɓaure, amma kuma a itatuwa ba ɓaure ne kaɗai yake irin wannan amfanin ba. Akwai itatuwa daban-daban waɗanda suke taimakawa mata wajen ƙarin ni'ima. Daga cikin irin itatuwan da ake amfani da su, kamar misali sassaƙen mangwaro, ana amfani da shi wajen samar da magani irin na ƙarin ni'ima, sannan ya kawar da matsalar sanyi na mara, wato infection kenan. Yanda ake sarrafa shi shi ne, akan jiƙa sassaƙen mangwaro, idan aka jiƙa shi ya jiƙa, sai a zo a ɓare wannan ɓawo-ɓawon na jikinsa mai baƙi. Idan aka ɓare shi zai zama sai mai fari-farin a ciki, sai a sa shi a turmi a riƙa kirɓawa, ana kirɓawa, ana matse ruwan da yake jikinsa, ana fitar da ruwan, ana iya ma ƙara ruwa ana tacewa har sai an fitar da ainihin madarar maganin, za ku gan shi fari ƙal kamar madara. Idan aka fitar da shi sai a nemi wato ainihin kayan ƙamshi, irin kayan yaji kamar su kanamfari, citta, masoro da makamantan haka, sai a daka a yi garinsu, sai a zuba a cikin wannan magani, sannan sai a kawo zuma ko mazarƙwaila sai a haɗa su a dafa ya dahu sosai. Idan kuna da fridge sai a sa a ciki, idan kuma babu fridge sai a ajiye shi inda zai zamanto wuri mai danshi ta yanda ba zai ɓaci da wuri ba har a gama shanyewa. In babu kuma sai a yi amfani da wani sinadari na wata kanwa mai kama da foda wacce ake kira da suna sodium, wanda in aka zuba ta, ko yaya aka zuba ta a cikin maganin, zai iya shekara ma ba tare da ya lalace ba.
Shikenan, sai a riƙa shan sa kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. Haka kuma kamar yanda mun taɓa yin irin wannan bidiyon a baya, wanda muka yi bayani akan yanda ake sarrafa sassaƙen ɓaure. Shi ma ana tafasa shi tare da kayan yaji, a dafa shi ya dahu ya dahu sosai, a sa zuma ko mazarƙwaila, shi ma a riƙa sha. Sannan tsimi na uku shi ne wanda ake yin amfani da ainihin itacen sanya da girfa tare da wato ainihin fasakwari. Fasakwari wani icce ne mai kamar ɓawon icce, wanda ana samun sa ne a wajen ‘yan koli masu siyar da citta da kanamfari. Sabida haka in aka haɗa wannan girfa, sanya da fasakwari, shi dai girfa ana son ya zama shi ne mafi kaɗan a cikin haɗin maganin. Sanya da fasakwari su kuma za su zama mafi yawa. Misali, za a sa garin sanya cikin cokali 5, sai a samo garin fasakwari shi ma cokali 5, sai a sa garin girfa cokali 2. Daga nan in aka yi garin su, gari ake yi, in aka daka su suka yi gari, sai mace ta riƙa shan rabin cokali da madara ko nono ko madarar shanu ko kuma a kunun gyaɗa. Wannan maganin ba iya ƙarin ni'ima kawai yake yi ba, yana sa cikowan mama. Macen da ya zama mamananta sun yi ƙasa ko sun faɗi ko sun shamuƙe, to in Allah ya yarda in tai sati 2 tana shan wannan haɗin, za ta ga ikon Allah, domin za su dawo yanda ya kamata. Wannan dai ɗan kaɗan kenan. Bayan haka, kamar yadda na alƙawarta, akwai gumba. Misali kamar wannan ainihin gumba ce ta mata, wacce ake amfani da ita wajen ƙarin ni'ima tare da ƙarin sha'awa. Ga ta nan an yi ta kala-kala, gwanin kyau, wannan koriya, wannan ja, wannan kuma brown. In Allah ya yarda zan koyar da yanda ake yin ta a sauƙaƙe insha Allahu. Wannan dai tamu ce wacce muke siyarwa a shagonmu in Allah ya yarda. Haka kuma wannan shi ne ainihin zuma ta mata, wacce ita ma, ko da yake ba sai na faɗa ba, duk mata sun san amfanin wannan zumar ga lafiyarsu. Haka kuma ga tsimi shi ma wanda yake mai matuƙar fa'ida da amfani. Sannan ga kuma sabulu na tsarki wanda akan amfani da shi domin magance matsalolin warin gaba, ƙaiƙayin gaba, buɗewar gaba da dai makamantan haka. Shi ma in Allah ya yarda ɗaya bayan ɗaya, mu ba ma rowa, za mu koyar da yanda ake haɗa shi. In ka so ka haɗa da kanka, in ka so kuma kai oda daga wajenmu, sai mu baka kan sari kake so ko kuma mai siyan ɗai-ɗai insha Allahu. Wannan shi ne ƙarshen bidiyon namu na yau, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.